Shin ka san yadda ake ƙwacewa mai kuɗi soyayya? Ka san yadda ake ƙwacewa mai kuɗi budurwa ko yarinyarsa da suke soyayya, duk kwa yadda ya kai ga santa, da yadda suke son juna? Ka sani kuwa? To in baka sani ba, ka gyara zama sosai, za mu yi maka bayani dalla-dalla. Marhaban kulale, barkamu da sake saduwa. To kamar yadda muka muku bayani a shimfiɗar shirin tun farko, shin ka san yadda ake ƙwacewa mai kuɗi soyayya kuwa? Baka sani ba. To bari ka ji, za mu zayyano muku yadda ake ƙwacewa mai kuɗi soyayya ba tare da kai kana da ko sisi ba. Abin da ke faruwa shine da yawa maza ba su gane wato yadda halittar ya mace take ba a harkar abin da ya shafi abin duniya. Yadda Allah ya yi mata suna da soyuwa, ko kuma Allah ya dasa zuciyarsu akan soyuwa ga abin da ƙyale-ƙyale da kuma jin daɗin duniya. To amma ya mace kuma Allah ya halicce ta da iya daraja wanda ya daraja ta. Suna da wannan abin na daraja zuciyar da ta daraja su. Mace tana da saurin sabo da abin da ya damu da ita. Mace tana da saurin shaƙuwa da wani abu da ya damu da ita. Mace babu ruwanta da abin duniya idan aka zo fannin damuwa da lamarinta. Ita ‘ya mace takan ƙyale dukiya ta so kulawa. Ita ‘ya mace takan ƙyale duk wani abu da ya shafi ƙyale-ƙyale na duniya ta so wato masoyinta, ma'ana wanda yake nuna mata ƙauna, ba ƙauna ta ka kashe mace kuɗi ko wani abu ba, a'a. Ita mace idan za ka ba ta lokacinka na minti 5 a sanda take buƙatarsa, ya fi ka kashe mata naira miliyan 5. Wannan abu a zuciyar ‘ya mace abu ne mai sauƙi ga wanda ya fahimce shi kenan. To mu aje wannan batu a gefe, mu tafi batun da ya kamata mu yi bayani yanzu a ce shi ne. Wannan dai shimfiɗa ce yadda za mu gane inda muka dosa. Akwai wasu masu kuɗi da a rufin asiri da dama wanda suka mai da mace kamar riga, kamar takalmin sawa, kamar hular sawa. Ma'ana abin da nake nufi a nan shine, ita riga ko takalmi ko hula za ka siya wadda ta yi maka a duk sanda kake so, kuma komai kuɗin za ka iya biya ka ɗauka ka tafi ka saka a sanda kake so, ka kuma cire ka ajiye a sanda kake so, ba za ka sake waiwayar wannan kayan ba sai lokacin da ka ga dama, domin me? Kana da dubunsa. To haka soyayya mai kuɗi take da dama. Idan kana da wadata, kana da kuɗi, da yawa masu kuɗi ba sa iya tsayawa su ba wa soyayya haƙƙinta. To a nan ake samun matsalar. Ita kuma ‘ya mace bayan soyuwarta ga ƙyale-ƙyale na duniya da kulawa ta arziki irin ta more rayuwa irin na mai kuɗi, mace tana son a kashe mata kuɗi, tana son kuɗi, tana son duk wani jin daɗi na rayuwa. To amma ka sani duk wannan abin jiyar da ita daɗi da za ka yi, matuƙar baka da lokacinta, to ka sani cewa wannan abun a gurinta zai zama tamkar wata izaya ce. Wannan jin daɗin zai zame mata kamar wato wata uƙuba ce. Haka ‘ya mace take a harkar soyayya. Tana son kai mata wa'annan abun guda biyu, matuƙar aka rasa ɗaya to akwai matsala, amma za a iya samun ɗayan, ɗayan ta iya haƙuri da shi. Mace za ta iya rayuwa da namiji ba tare da dukiya ba, amma yana ta kulawa da ita, yana kulawa da lamuranta. Mace ba za ta iya rayuwa da kai da tarin dukiya kana kashe mata kuɗi ba, amma ba ka da lokacinta, ba ka san tana nan ba. Da abin da ta buƙata gashi nan akwai. Wani ma za ka ga ba shi da lokacin ɗaga wayan masoyiyarsa ko matarsa, domin me? Taƙamarsa akwai kuɗi fal a akawun ɗinta. Wani lokaci da dama ba kuɗin take buƙata ba, a'a, tana so ta ji muryarka ko da ta sakan 10 ne ma ku ɗan yi magana da ita a matsayinka na masoyinta, ta ji wata kalma a bakinka. Ta fi son wannan akan dalolin da ka tara mata a cikin akawun. To abin da wasu da yawa masu kuɗi ba sa ganewa kenan. To kai mara kuɗi, albishirinka, gyara zama ka sha labari. Matuƙar za ka riƙe wa'innan abubuwan, to duk kuɗin mutum za ka iya ƙwace masa soyayya. Na farko, ka zama mai kulawa da ita, ba wai na kulawa kashe mata kuɗi ko wani abu ba, a'a. Duk sanda za ku yi mu'amala da ita ta magana ko a waya ko a fili, Ka kasance mai kula da lamuranta. Na farko, yaya yanayin rayuwarta, ma'ana yaya rayin ta kasance a wani lokaci daga sanda last ka ganta zuwa yanzu, yaya ta kasance? Shin ya lafiyarta take? Yaya cikinta yake? Ya ɗau abinci ko bai ɗauka ba? Shin yaya damuwarta take? Tana da wani abu da yake damunta a zuciya? Shin yaya harka ta ibadarta? A lokacin da kuke tare da ita, wani lokacin sallah ne ya wuce? Za ka iya tambayar ta, kin yi sallah kaza kuwa? Wannan ma kulawa ce. Yaya harkar iliminta? In tana zuwa makaranta, sanda kuke tare da ita kuke magana, in ba lokacin karatu ba, in lokacin karatu ne, baki tafi makaranta ba ne? Ko yau ba karatu ne? Duk irin wa'annan tambayoyin yana sa zuciyar mace ta samu nutsuwa da kai, yana sawa mace ta ji cewa duk duniya babu wanda yake ƙaunarta in ba kai ba, daga mahaifanta sai kai. Ka kasance duk lokacin da ko kiranka ta yi a waya, ma'ana ko kiranka ta yi a waya, ko ka yi ƙoƙari ka kira ta. Ka kira ta ka ji menene, ku yi magana. Idan da wani abu take so ta gaya maka, ka ba ta wannan lokacin, ka ara mata, ka bar ta ta faɗa duk abin da take so. In ma wata hira take so ko wani abu take so ta ji daga bakinka, ka tabbatar a ɗan wannan zancen da kuka da ita ka gaya mata wata magana da abin zai maƙale a zuciyarta, ta dinga tuna shi tana jin daɗi, yana faranta mata rai. Wannan abin ƙarshen ta dama ta kira ka ne domin ko a ce wani baƙin ciki yake damunta ko wani ya ɓata mata rai, tana so ta samu wanda zai ɗan sa zuciyarta farin ciki. Ƙarshen ta dalilin da ya sa ta kira ka kenan, ko ta ma flashin ka kira ta. Idan ka kira ta, ko baka ta gaya maka me ke damunta ba, wannan magana da za ka gaya mata mai daɗaɗa zuciya da za ta sa ta tafi tana tunani, ko da kun gama wayar ta ji farin ciki a zuciyarta, wannan wani abu ne muhimmi kuma tarko ne babba da zai sama ma matsayi a zuciyarta. Kai ƙoƙarin haka domin kana gina wa kanka soyayyarka ne, ko kana sama wa kanka mazauni ne a zuciyarta. Kira ta, riba ce ba faɗuwa ba ce. Kana kiranta da farko kaɗan kun gaisa, kaɗan ba ta haƙurin cewa ta kira ka baka ɗauka ba, ba ka nan ne ko ba kaza kaza, kaɗan ka mata uzurinka. Ku ci gaba da taɗi. Taɗin ku ya zama mai farin ciki, kana daɗaɗa kana faɗa mata kalamai masu daɗi. Wannan abun za ka sha mamaki yadda zai kasance. Ina gaya maka ƙarshen ta wanda yake kashe mata kuɗi ɗin, mai kuɗin da kake tsoro, shi ƙarshen ta ta kira shin ko ta nemi lokacinsa a wannan lokacin ba shi da lokacinta. Kai a wannan lokacin kai dace, domin me? Idan ta nemi inda za ta jingina kanta ta rasa a wajen wanda take tunanin zai bata, to za ta dawo wanda take tunanin cewa ba ma'ana baka kai ba, nan za ta dawo. To kai kuma a lokacin sai ka nuna mata ka kai, kana da wannan darajar da ƙimar da kuma ƙarfin zuciya da za ka iya mata wannan kulawar a wannan lokacin. Kawai ta ji kawai ka yi bata wannan lokacin, za ka ga yadda matsayinka zai ɗaga a wani. To sai ka ga kuɗinsa ba zai sa ta jirkita a kansa ba. Kai da kake bata wannan kulawar na wa'annan abubuwan ya sa ta damu da kai, kuma kai take tunani. Ta sanda yake kashe mata kuɗin bata damu da shi ba, kai da baka da shi sai ta taimaka maka, kuma zuciyarta tana tare da kai. Ita ƴa mace daɗi baya zaunar da ita, daɗi baya sa ta karɓi soyayyarka, amma kulawa da tarairaya yakan sa ta jure wahala, ta jure yunwa, ta yi azumin ƙarfi da yaji saboda kulawar da kake bata. Ko baka da shi za ta iya ma uzuri, ita in tana da shi ma ta taimaka maka. Don haka wannan sata amsa ce ga duk wani wanda yake tunanin yana son wata wadda wani mai kuɗi yake soyayya da ita, amma yana jin cewa ai mai kuɗin nan ba zai iya ja da shi ba. Malam, kana da babban makami a hannunka, matuƙar ka ɗauki wa'annan abubuwan kai amfani da su. Makamin ƙwace soyayyar mai kuɗi ce a hannunka. Kulawa da ƴa mace ba ta cikin hikima da dabarun da muka karanto maka, malam, za ka yi nasara. Shi kuwa mai kuɗi, don ka ƙwace masa soyayya ba zai damu ba. Domin me? Domin yana da dubunsu, yana tunanin cewa kuɗi zai iya sa masa soyayya a duk sanda yake so, a duk inda ya ga dama. Don haka kada ka ja baya. Idan da wata wadda kake so kuma kake tunanin akwai wani wanda yake son ta kuma ya fi ka kuɗi, ya fi ka ƙarfi, ba lalle ne yana da kai wannan makamin da kake da shi na kulawa da ita ba, na bata soyayya, na shayar da ita ruwan soyayya da kulawa. Ka jarrafa sa'a kamala. Allah ya sa mu dace. Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Muna fata za a tara a gaba domin samun makamantan bidiyo irin waɗannan. Mu tara a gaba, muna godiya.